Maza, mata, matasa, yara, ku tashi kurin. Ku tashi kurin, in ma ta banjama banjama, in me take zama ta zama, da mu mutu a bayi mu bar riga dubu, mu mutu a 'ya'ya mu bar riga ɗaya, mun yarda da haka. Al'ummar Nijar, maza da mata, salamu alaikum. Al'ummar Nijar, kuna tare da Malam Sumaila Ahmadu. Al'ummar Nijar, ina muku fatan alheri. Wannan saƙo ne zuwa ga Prime Minister Ali Muhammad Zen. Prime Minister namu na Nijar wanda suke mulki a yau. Mun saurari taron manema labaru wanda kai ranar 25 ga watan Janvier. Wato a cikin wannan taron manema labaru mun ji irin bayanai daban-daban da kuma irin abin da yake faruwa tsakaninmu da ƙasashen yawo, tsakaninmu da ƙungiya wannan ta yawo. To alhamdulahi, wannan taron manema labaru ya sa daga yanzu mun ɗauki ƙungiyar yawo ƙungiya wadda ƙasashen Turai suka yi garkuwa da ita, suka maida ta ƙungiya ta ta'addanci, kuma ta'addanci zuwa da duk wata ƙasa wadda take tana neman 'yanci. Su maida ta ƙungiya ta ta'addanci da duk wata ƙasa wadda take ba ta yarda da zaluncin Turawa ba. To don haka ba za su ci nasara ba da yarda Allah. Daga yanzu ku tattara zancen sai da yawo kuma da share ɗaya. Renin wayo wanda ta mummu tsawon watanni 6 sun isa, saboda gasa a aje na farko da aka yi juyin mulki, sai da yawo ta ce za ta mai da Bazoum da ƙarhi. Na biyu, sai da yawo ta ce ba za ta zamna da ku ba sai kun saki Bazoum, kuma kuka sake shi ma sai ya bar ƙasan nan. Wannan duk daga cikin renin wayo ne. Ta komo ta samu mu takunkumi wanda a duniya babu wata ƙasa wadda aka sama irin wannan takunkumin ban da mu. To don haka sai da yawo ku gaya musu ana yahewa, amma kuma ba a mancewa, kuma ba za mu yahe musu ba. Babban renin wayo wanda sai dawo ta sake mun, wato ta karɓi su Masa'udu, su Ouhoumoudou a matsayin wai su ne wakilai na jamhuriyar Nijar a cikin zauren taro na sai da yawo. Wace ƙasa aka taɓa ma haka? A yanzu ta kai tana ba da lokaci a zo a zamna kuma su ƙi zawwa. Mun san ba za su zo ba da mamma. Kuma nan ƙarara duniyar hankali ta gane cewar wato sai da yawo ba sai da yawo ba ce. Wani makami ne na ƙasashen Turai na wargaza ƙasashen da suka ce suna neman 'yanci. Wani makami ne na dole-dole sai mun tabbata a zaman bayi na Yahudawa. Wannan ƙarya ce, ba su isa ba, zai yiwu ba. Sai da yawo, da an ce sai da yawo an ce ƙungiyar Afirka, da an ce Afirka an ce baka hwata. Yau ƙasashen Turai suka yi garkuwa da ku shugabanni wanda ba ku san daraja al'ummar da kuke mulki ba. Shugabanni wanda suke da ɗimbin laihi a ƙasashen Turai suke gudun Turawa su bincika, shi yasa suke bin maradin Turawa. To ga mu ga ku, akwai tsarin ku, akwai namu, akwai na Allah, sai an yi guda, kuma na Allah shine za a yi. Wato wannan zama na taron manema labaru ka yi shi Prime Minister daidai ne, amma mun san dama za a rina, mun san haka za a yi. Kun huta kun kai ziyara ƙasashe tun daga Rasha, Iran, Amerika ta tado ministanta na harkokin waje ya sabka a Cote d'Ivoire, ya sabka a Najeriya, ya bar Najeriya ran Laraba. Kuma ake zancen sai da yawo ta zo nan mu zama da ita ran Alhamishi. Kun san wannan zancen zance ne mai nauyi. To don haka a yanzu ba mu ba ƙungiyar sai da yawo, ku sa mata ido kurin, ba ta komai da mu da yarda Allah. Amma fa sai kun yi adalci kuma. Ya zamanto ku yi adalci, ku yi gaskiya, ku hudda san rai. To da yarda Allah idan kuka riƙe wannan ya ishe ku makamin taka kowane kunkuru, kowane jemage in ya ce zai yi magana banza ku taka wuyan shi. Saboda al'amarin ya isa haka, renin wayan ya isa haka, a dakatar da shi. A yanzu mu ƙungiya ɗaya tak muka sani, ita ce AS kuran. AS.
Burkina Faso, Mali, mu ga kuma wanda suka san darajar mu ma mutanen Togo suna yi kansu da ƙawarsu, ba za mu mancewa. Mun gode. Wato Tchiani, Tumba, Modi da sojin sama da na ƙasa, ku sa a kanku, an zo wurin ko a mutu ko a rai. Wannan mutane manuwarsu kurin su kauda ku, ita ce manuwarsu. Daga shi babu wani zance. Duk magana za su gaya muku ƙarya ce, magana banza ce, yaudara ce, danhwara ce, ajanda ce ta shari. Mun kori Turai, mun kori wanda suke ganin sun himu. Mun ce ba mu yarda mu zama bayi ba, mu yarda da zalunci ba, ba mu yarda da ana cutan mu ba. Dukiyanmu dukiyanmu ce, shine laihinmu. To shikenan, mun haɗi kuma mun ƙara haɗi, kuma haka za mu yi, babu gudu babu ja da baya. Haka zancen yake. An zo wurin jama'a, duk mutumin da ya san zai kama, in da gaske ke kama, in kuma ba da gaske bike, shi ma ya ja kuɗa. Saboda tura ta kai bango, tura ta kai bango kurin. A yanzu Nijar ƙasar mu ce, ba kuma wanda ya isa ya ce mu huta mu barta. Ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. Ba mu yarda ba da rashin yanci, ba mu yarda ba da rashin adalci, ba mu yarda ba da zalunci, ba mu yarda mu zama bayin wani bayahudan banza. Wannan ba zai yiwu ba. Al'amarin ya kai haka, ya kai haka. Kuma su shugabanni na ƙasashen yawo, in ba su san gari ba su saurare ka, su saurare mu. Daga yanzu za mu fara gaya musu duk abin da bai dace ba, duk abin da bai bisa tsammani, za mu ci gaba da gaya musu. Jama'a, ku naɗe ƙafa wandon ku, ko kuwa sabuwa gal. Zancen ya tashi daga zancen sulhu, zancen ya tashi daga zancen mutunci, zancen ya tashi daga zancen ragowa, ya koma zance na rashin imani, zance na rashin adalci. Abinda muke so mu yaƙa kenan, kuma za mu ci gaba da yaƙa shi da yarda Allah. Maza, mata, matasa, yara, ku tashi kurin, ku tashi kurin. In ma ta banjama banjama, in me take zama ta zama. Da mu mutu a bayi mu bar riga dubu, mu mutu a 'ya'ya mu bar riga ɗaya, mun yarda da haka. Yan Nijar, na bar ku lahiya. Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu. Masu neman mu da shari, wanda suka hutu hili da na ɓoye, Allah ka yi mu sanin su, Allah ka mu maganin su. Jama'a, a ci gaba da addu'a, mu riƙe kurin, mu riƙe kurin. Ku kuma magabata, ku yi adalci, ku kwatanta gaskiya, shari'a, kare dukiyar ƙasa. Idan kuka yi haka, to da yarda Allah an
Turawa su kansa matsorata ne, in sun isa kowa ja da gashi ma me za su yaƙin da suke sojin Amurka duka daga sama ne su babbakawa guri wuta su ba ƙas yan tawaye su bi. Haka ne mu baƙaƙe da yake an raina mu, ai shine suke cewa shugaban Faransa wancan da ya magana ya ce wai biri in ka ce ga ayaba ga kuɗi zai ɗau ayaba. Ai wannan tunanin ne suke ko tunda yau ga ƴan uwanmu a ba su makami, lokaci ne yake zuwa wanda Nijar in ba mu yi da gaske ba, ba Faransa ba ce za ta yaƙe mu, ƴan uwanmu baƙaƙe ne za su riƙa bai makami su zo su mana abin da suka ga dama. To ba su isa ba. Saƙo na gaba bata ne ka girke makami mai linzami wanda ECO tana taɓa mu. Ku auna birnin Abuja inda ofishin jakadancin ECO yake a dagargaza gurin, kawai ku yi odar makamai wanda in mun halba ya baza 'yan buga uba duka ya dagargaza su. Haka ne tunda ba su a Allah.